Na ana Allah yana kiran mu a cikin Qur'ani salkakke, littafi mai girma, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce mana: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku wayanda kuka yi imani da Allah, ya ku muminai, ya ku masu tsoron Allah, kutiba alaikumus siyam, an faranta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kaman yadda aka faranta ma waɗanda suka wuce a gabaninku, ba domin komi ba, don ku samu tsoron Allah. Wani yana nufin cewa azumi dole ne, dole ne akan musulmi, azumi dole ne akan baligi. Yanda sallah yake dole, haka kuma azumi yake dole. Yin azumi ba son rai ba ne, yin azumi ba ganin dama ba ne, kamar yadda wasu suka doke shi. Shi yasa Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, da masu imani Allah yake. ‘Yar uwa, yi ƙoƙari ki saka kanki cikin masu imani da Allah. Yi ƙoƙari ki saka kanki cikin masu tsoron Allah. Tsoron Allah zai sa ki yin azumi. Allah da kanshi ya ce ki yi azumi, wannan ba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Wannan ba umarnin wani malami ba ne. Umarni Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya bar azumi ya zama rukuni na uku a cikin rukunan musulunci. Saboda shi mu riƙa azumin nan da kima, mu riƙe shi da daraja, mu san abin da za mu yi ne mu samu lada. Idan kuma mutum bai yi shi ba, ya san ya rage rukuni na daga cikin rukunin musuluncin shi. Yasa babu son rai, babu son rai cikin yin azumin. Shi yasa Allah ce ya yi haka ne don ku samu tsoron Allah. ‘Yar uwata da kike saulara na, kamar da na yi magana wancan mako, kin yi azumin Ramadan, kin ci bashi baki biya ba, to ki san kin ci bashin Allah. Kin ci bashin Allah, ki ƙoƙari ki biya. Ya ke ‘yar uwa nan da azumi ya zo kike wasa da kanki, kike wasa da damanki, kike wasa da lokacinki, kike wasa da rayuwanki. Ramadan ya iske ki, da yawa suna faman Ramadanin ga ya kai don su azumci wanga wata su kwashi gara basan da suke so. Amma Ramadani da yawa ya wuce babu su, daidan wanda suka samu nasu kenan. Mu ma muna roƙon Allah ya sa muna cikin waɗanda za su yi wannan Ramadani. Yasa ishiri, gyara niyyanki, salkaka niyyanki. Idan wancan shekara kin yi sakaci, to ke da kanki tun yanzu plan ma kanki, me nike so idan Ramadan ya kai ni zan yi. Wancan shekara yaya kika yi azumin? Kin riƙe shi da muhimmanci? Masu tsoron Allah a cikinmu da muka yi azumi, mun azumci wannan azumin, mun tashi mun yi sayuwan dare, yaya kusantanki da Allah yake? Yanzu yi plan, wancan shekara ga yadda ƙarfi na yake, shekaran ga kuma ina so in yi shi more fiye ga yadda na yi wancan shekaran da ya wuce. Sai dare na ina son yi shi more ya fi wancan shekaran da ya wuce. Alkhairuna ina son yi shi more ya fi wancan shekaran da ya wuce. Wanga shine abin da ya kamata mu soma plan.
Kar ki saura planning kayan taliyan da zaki shirya, kayan milkin da zaki tara, kayan kwankon da zaki yi waye da menene, ba shi ba. A'a, in Allah ya sa na kai watan Ramadan, ga abin da nake so. Fara tunani cikin zuciyanki, yaya gamuwa, yaya ni abin nan tsakanina da Allah, yaya zan yi azumi, yaya zan samu kaina wancan shekara da na yi azumi, maganan wane wane yi ko ya an ka yi, menene bai cika mini ba da sauransu. Domin duk mumini na ƙwarai idan ya yi azumi tsakanin shi da Allah, ya kare shi, ya yi makan shi hisabi, ya auna ma'auni, auna ma'auni shekara wancan, ki duba kuma wanga shekara kuma wani plan zaki ki kara kai. Don azumin nan mun tun san ba son rai ba ne. Ina waɗanda kuma su ma suke wasa da yin azumi? Iyaye, mu kula da 'ya'yanmu. Allah ya ce ya faranta mana azumi, shi ne ya faranta mana. ‘Ya'yanmu suna gabanmu, ‘ya'yan matanmu suna gabanmu. Duba ki gani yaya ɗiyanki take da yin azumi. Azumin da ta yi shekara wancan, tana da bashi ko ba ta da bashi? Ta biya ko ba ta biya ba? Baligi duka ya kamata yi azumi. Da Allah ce ya faranta mana, ya faranta wanda yake baligi mai hankali, Allah ya faranta mishi ya yi azumi. Shi yasa uwa, kar ki saura ki shagala da kanki, ko uba ka saura ka shagala da kanka. A'a, mu shagala da 'ya'yanmu ko su kuma, domin mas'uliyarmu ne da Allah zai tambaye mu da su gobe kiyama. ‘Yarki tana wasa da azumi ko kuwa mai himma ne a cikin riko da addinin Musulunci? Yau ta yi, gobe ta sha, yau ta yi karya, cikinta na ciwo, jibi. Uwa ya kamata ki sa ido ki kalle ta, domin wanga farilla ne. Azumin nafila in ba ta yi ba, babu laifi, amma kowanne mukan kwaɗaita musu domin su yi, saboda akwai lada. Yaranmu kanana ma da ba su balaga ba, an ce mu kwaɗaita musu su yi, domin daga Allah ya fito. Daga Allah ya fito. Allah ce mu kwaɗaita musu, ai Annabi ya ce mu kwaɗaita musu su yi azumi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku umurci yaranku yin sallah suna shekara 7, ku duke su suna shekara 10. Ashe wai ya kamata in yaro ya kai shekara 10 ma, bai kamata a yi wasa da shi wurin azumi ba. Ko da bai balaga ba, za a iya a bari yana try ya yi, in ya kai da safe ko zuwa marece, rana ne ya karya, gobe kuma ya kai. Har ma yau yara mafi yawanci yaro shekara 10 ma yakan kashe wata. In dai iyaye an sa abin nan hankali da tarbiyya wanda yake mai kyau, insha Allahu aka sa ma mai shi kishin cikin zuciyar shi ma, zai yi azumi ya kashe wata. To yaron da yake shekara 10 ya kashe wata, to ashe in ya girma, alhamdulillah. In ki ce alhamdulillah ko bayan ki ma, walillahi alhamdu, ya saba, ya san dole shi ne yayi. Wanga abu ne, nauyi ne a kanmu iyaye da ubanni kan 'ya'yanmu, mu kula da su kan batun azumi, da mu da kanmu masu wasa da azumi, mu san cewa daga Allah ne wannan aya ya fito. Allah ce na faranta muku kamar yadda na faranta ma waɗanda suka wuce a gabaninku. Don me yasa? Don ku samu tsoro. Ashe azumi yana kara ma mutum tsoron Allah ne. Idan mutum ya yi azumi, kun ga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, she ƙarshe kuma ce la'allakum tattaqun, don ku samu tsoron shi. Tabbas za ku samu tsoron Allah. In ba tsoron Allah ba mutum ya yi azumi? She tsoron Allah. Za ka iya ka yi azumi, ka tashi safuru, Ka ci sahuru, ki shiga daki, in ya so aka zo ana tufa miyau, ke ma ki tufa miyau. Ki shiga daki ki ci abinci, ki shiga ki buga ruwa, aka zo aka tufa miyau, ki tufa miyau. Ki yi kanki kamar kin yi azumi, amma Allah ya san ki. Shi yasa mai azumi kuma tsakani da Allah, ko alwala yake yi mistake ruwa zai wuce makoshi shi yana fama ya fice, tsoron Allah ne. To wanda ya yi shi kuma kan tsoron Allah nan, to haka ne zai kara samun su ko bayan azumi ya samu tsoron Allah fiye ga yadda yake zato. Amma wanda ya yi azumi don dole, don mutane na yi, saboda shi shi kuma yake yi, to ya yi azumi ya kare ma bai san amfanin da ya samu cikin azumin ba. Don dole ne, saboda an tashi sahuri gidanku duka, in baki tashi ba an gane miki, kuma kina tare cikin mutane, zuciyanki bai so. Yanzu muna maganan ga wani ma wata ba kwata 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 ranta bai so azumin nan na zuwa, ranta ya bata don me za hana ta cin abinci wata ɗaya.